Asali, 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 sanin asali, asali, asali. Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya.
Za mu je ka karɓi wayar domin yau za ka girba abin da ka shuka.
Yallaɓai, wallahi na san ko ba ku kama ni ba. Na san wa'adi na ya zo ƙarshe. Domin wallahi tun daga lokacin da asalin ya taɓa duniya, wallahi na fara lissafa ragowar kwanakin da suka rage min a duniya.
Kama min shi ne ce mana. Under arrest.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasanin asali.
Gun wa ka zo?
Yallaɓai, gurin abokina na zo. Nawaf.
Kai, muna da Nawaf a nan?
Eh, bari mu duba ranka ne. Eh, muna da Nawaf ranka ne.
Ok, da komar shi ɗan tsaya can ka jira.
Kuma kun sani na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini. Sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini. Yau gashi ta bar ni ta mutu, shi yaya zanayi? Kuma uzuri ina cikin wani hali mai wuyar sani. Sanin asalin halina na baya na banza shi ya ja mini. Wai na kashe kanwar abokina.
Entry ɗin ne wallahi duk sai a hankali.
Nawaf, garin ya haka ta faru? Me yasa ka kasa cinye jarabawar da Allah ya jarabce ka da ita na rasa asalin? Yanzu kai abin da ka zaɓa ma kanka, ka yi wa kanka adalci kenan.
Ai Salman, kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da za su yarda da abin da ake faɗa kenan.
Kai, cire hannunka a kantan nan.
Kamar ya baka yi kashe ta ba? To yaya kake so na yi da abin da ido na ya gani?
Wallahi Salman, ba ni na kashe ta ba. Kuma wallahi ban san yadda aka yi ta mutu.
Amma ban ga dalilin da zai sa ka ce ba kai ne ka kashe Asalamiya ba. Idan ku har haka ne, to me abin da ya kawo ta ɗakin ka? Me abin da ya kawo ta ɗakin ka? Sannan me yasa ranar da na zo ni ka hana ni shiga ɗakin ka?
Ka san an ce sawu barawo. Kuma na shiga ban ɗauka ba ta da barawo. Sai dai kawai abin da yake ban mamaki guda da an ce wai guba ta ci a cikin abincin da na kawo mata. Kuma alhalin ni na san cewa ko taɓa abincin da na yi ba ta yi ba. Kuma wallahi Salman, tun kafin na kawo mata abincin wallahi ta rasu. Sannan kai kuma na ƙi sanar da kai gaskiyar abin da saboda ban san yadda za ka fahimci abin ba. Wannan shi ne takamaiman hujjar da na dogara da ita.
To ko lalle in dai har gaskiya kake gaya min, in dai har tabbas gaskiya kake gaya min, kenan wannan yana nuna cewa duk sakamakon da aka tattara aka kai kotu ƙarya ne kenan. Dole akwai wanda yake bibiyar ka, ko kuma yake bibiyar ku gabaki ɗayan ku, wanda shi ya aikata wannan laifin.
Kai ya Salman, neman mutuwa ne ke ruwa alalafin ta da taki. Menene amfanin rayuwata in babu asalin niyya?
Idan dai har ku gaskiya kake gaya min, to ku ne maka alƙawarin cewa zan yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa na binciko gaskiya.
Daina wahalar da kanka Salman. Ka daina wahalar da kanka. Wa nake da shi a nan? Da kowa. Amma kuma ka sani. Hasali Salman almajiranta da dogaran da.
Kada ka ce haka. Kana da Allah. Kuma duk wanda yake da Allah, to tabbas shi ne yake da kowa.
Kamar yadda na gaya maka cewa matuƙar ba a yanke maka hukuncin kisa ba, tabbas zan yi duk mai yiwuwa na ga cewa ka samu sauƙi. Insha Allah.
Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali, ga yaudara, sanin asali. To duka ya kunsa, komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Sanin asali zaƙi kamar faru. A sanin asali.
Abin da mamaki yau Salman kai ne a ofis ɗina. Yaushe rabonka da ganka? Haba.
Wallahi abubuwa ne suka ɗan yawa, shi yasa ga bana leƙa, amma insha Allah za a ringa shiga yanzu ana gaisa insha Allah.
Ya kamata ko kai ba. Ya su gwaggo, ya su mama, ya su hajiya, duk suna lafiya dai ko?
Wallahi duk suna nan lafiya, ya suna nan ƙalau wallahi.
Ka san na kwana biyu ban je ba.
Wallahi ai ran da na ji suna magana suna cewa ka kwana biyu ka shiga, nace musu ai sun san yanayin aikin naku, wataƙila aiki ya maka yawa.
Wallahi aiki ne suka mun yawa, kamar ka sani. Yaya in ce dai lafiya ko?
Wallahi ya daman wata matsala ce nan akan wani abokina da aka kawo shi wannan division ɗin taku bisa zargin wai ya aikata kisan kai. Kuma wallahi ya ina tabbacin cewa mutumin kirki ne, ba shi ya aikata ba.
Salman, ina so ka sani kai hukuma ne? Tunda kai ba hukuma ba ne. Ban so ma aka ce ka yi implicating ɗin kanka cikin irin wannan abin ba, duk gaskiyar mutum ko rashin gaskiyar mutum. Mu a matsayinmu na hukuma, duk abin da za mu yi, mun riga mun yi, mun tattara case ɗin nan. Kuma in fact ma an gaya maka a yanzu haka fayil ɗinsa abubuwa kaɗan ya rage na bincikenmu mu haɗa mu tura su kotu. Namu mun riga mun gama. Kai in banda abinka ma, kai me naka a ciki? Mutumin da da bakinsa ya furta cewa duk hukuncin da za a riga a yi masa a yi masa, shi ya riga ya aiwata abin da zai aiwatar. Ko kuma a yanzu already mun riga mun gama komai, kuma mun riga mun tattara bayananmu, kotu za mu tura shi. Kuma babu abin da za mu fasa akan wannan a matsayinmu na wanda harkar mu ce mu bincike mu tabbatar da mai gaskiya ko mara gaskiya. Ya je kotu alƙali ya yanke masa hukuncin da ya kamata ya yanke masa. In yana da gaskiya za su ke shi, in ba shi da gaskiya kotu za ta ga me ya kamata ya yanke a kansa.
Ya, wannan abin da ka faɗa a cikin maganar ka, ai ka ji abin da ka faɗa cewa shi ma da kansa yana cewa shi gwara ma ya mutu ya huta da waya. So iya wannan kaɗai maganar da ya ta isa dalilin da zai tabbatar maka da cewa ba shi ya aikata kisan kan nan ba wallahi.
Bari an gaya maka wani abu da ka sani Salman, ko kai ne ka aikata ko kuma ka shiga halin da ya shiga, in ba ka da hujjar da za ka tabbatar da cewa ba kai ne ka aikata wannan abu ba, ka san cewa bayan da za a yi ka samu sauƙi. An samu waya a kan gawar ita wannan yarinyar da ya kashe, na farko kenan. Na biyu, da aka je likitoci suka yi bincike akan dalilin mutuwarta, sai aka tabbatar da cewa an saka mata guba a cikin abincin da ta ci. Sa'ilin nan abincin nan an tabbatar da cewa shi ya kawo mata abincin. Salman, ko kai ne ka shiga wannan matsalar, wallahi ban san ta yadda zan fidda kai ba, in gaya maka.
Dan Allah ka yi haƙuri ya, amma ko ka san da cewa abincin da aka ce an kai mata ba Nawab ne ya kawo ba wannan abincin? Sannan ka yi haƙuri ya, ba so nake na shiga aikin ku ba. Amma dai kamar ma baka san wanda ya gwada wannan abincin da aka ce an samu poison ɗin a ciki ba ko?
Haka ne, na ji wannan bayanin naka, amma ina so ka sani duk wanda zai yi wannan binciken ko ma waye ba zai wuce irin ahalin binciken da za mu yi a kansa ba.
Na sani yaya, amma ina so ka sani kama da wani bata wani. Wallahi ina tabbacin ba shi ba ne. Dan Allah dan Annabi ya, in dai da yiwuwa a ƙara binciken nan, a ƙara tsaurara bincike kafin a kai ga tafiya kotun.
Gaskiya Salman, ba zan amince maka ba. Domin ko ma su waye suka yi irin wannan aikin namu ba za a tauye su ba. Domin dukkaninmu aiki ɗaya muke. Ta haka sani aikin ɗan sanda aiki ne na fidda haƙƙin al'umma, zaman lafiya, kwantar musu lafiya, kula da dukiyoyinsu da kuma lafiyarsu.
Idan za ka ji magana ta, Salman, wannan maganar ka bar ta kawai na gaya maka. Abin da yasa na gaya maka haka, ba yanda za a yi bayan an yi tufka a zo a ringa warware ta. Abin da nake nufi a nan, a ce za a dawo da maganar baya wajen neman wani gyara. Too late to cry when the head is cut off. Kuma ina sake jaddada maka da ka fita kwata-kwata ka zara hannunka a cikin wannan sabgar, ba ruwanka, shine zaman lafiyarka. Gaskiya na gaya maka. Na fa gaya maka haka ne a matsayin ɗan uwana. Na gaya maka haka ne a matsayin na isa da kai.
Yanzu ya ba abin da za a iya.
Inda alfarma ce mai sauƙi wacce na san cewa za a iya warware ta, zan maka wallahi, Salman.
Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina.
Wannan shi ne. Allah ya kiyaye.
Fuskanta laifin nan babu shiri na, ba ni ne na yi ba kuma sannan babu sani na, tsautsai ne wannan ko kujar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk wanda ya kashe min ya ba zai taɓa gama da duniya lafiya ba, kowane ne. Sai ranar da nake farin ciki za a yi aurenta ba abin da na tara sai gawa.
Umma, dan Allah ki daina kukan nan, ba na son kina wannan kukan.
Ana in yi kukan nan shi ne zai sassauta min zuciyata. Kada wani abu ya sarƙe min zuciyata an mutu a banza. Ya Allah, Asalami, ya Allah ya ji kanki.
Umma, amma dai na gaya miki jinin Asalamiya ba zai tafi a banza ba ko? Kuma dole ne ya girba abin da ya shuka wallahi tun a nan duniya.
Wannan wani irin son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka ‘yarka sai ka kama ka kashe ta. Yau Allah na shiga uku, in Allah yadda sai ka wulaƙanta a duniya, inda an yi duniya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah na.
Kaga zo mu je wajen mai magana. Kai haƙuri, zo mu je.
Said, ya kamata ka yi shiru haka. Da yana son cewa rabuwa da masoyi ko kuma wanda kake sa ran za ka rayu da shi na har abada babu daɗi. Amma dai ya kamata ka yi haƙuri haka.
Yaya Fadil. Wallahi ko kaɗan ba mutuwar Asalamiya ce ta sa ni kuka ba. Ta wace iriyar hanya ta rasu, wace hanya ta mutu, mu ba mu sani ba.
Haka kamar yadda na faɗa a cikin gida Said. Wallahi jinin Asalamiya ba zai tafi a banza ba. Dole sai ya girbi abin da ya shuka tun a nan duniya. Domin kuwa barin wannan a ce muna ganin sa a raye shine babban kuskure da za mu rinka gani a rayuwarmu.
Amma wannan tsinan nan ya riga ya gama cutata, ya raba ni da wacce nake so. Ya gama da rayuwata. Dan Allah ya Fadil, dan Allah ya Fadil. Kai kake da haƙo da ita. Dan Allah duk yanda za a yi, kamar yanda ka faɗa. Dan Allah a yi san yanda za a yi, dan Allah a yi maganin abin nan. Yana damuna.
Yanzu abin da za mu yi, za mu je da kai police station domin mu ga in sun gama da abubuwan da suke yi a ba mu gawarta. Mu zo mu mata sutura a kai ta gidanta na gari kamar yadda musulunci ya
To shikenan, mu je.
Sosai ke makina so na sosai, gashi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana sanin asali ga hiyana sanin asali.
A yanzu nake ƙoƙarin maka waya sai kuma gashi ka zo.
Sanin asali to duka ya kunsa komai cikinsa ya.
Ya muka ji da haƙurin wani mai wala kuma?
Yallaɓai, haƙuri alhamdulillah.
Allah ya gafarta mata, Allah ya ramshe ta.
Amin.
Wallahi kamar ka san dama ko yanzu nake magana a kiran ku domin ku zo sa hannu a takarda ku ɗauki wannan gawar a tafi da ita gida domin a je a yi mata sutura.
Gaskiya ne yallaɓai, dama yanzu abin da ya kawo mu kenan. Mu zo mu ji in kun gama mu ɗauki gawarta a je a yi mata sutura kamar yadda addinin musulunci ya tanada.
Babu damuwa, wannan mai sauƙi ne, yanzu za ku iya ansarta. Yanzu zan tura ku wajen IPO, za ku je kawai hannu za ku sa ku ɗauki gawar a je a ɗauki gawar a asibiti A tafi da ita tunda ka san tana asibiti. Ku je ku mata sutura abu ne ta Allah ya ramshe ta.
Gaskiya ne yallaɓai, amma dan Allah yallaɓai, alfarmar da nake nema. Kada a kuskura a yi masa hukuncin ƙasa da kisa. Ya wulaƙanta sosai, wannan shine kaɗai zai sa hankalin mai kwanta.
Ka san da wani abu ɗaya cewa mu a matsayin mu na hukuma mu muna bincike ne mu tabbatar da gaskiyar al'amari, kuma in mun tabbatar muna rubuta takarda mu tura wa kotu. Alƙali shine zai duba ya ga wanne irin hukunci ya kamata yi daidai gwargwadon da laifin da yi, alƙali zai yanke masa. So ba matsala, za ku iya tafiya yanzu ku samu DCO tun da ya san za ku zo, kuma an riga an rubuta takardar, kawai hannu za ku sa, za a ba ku takardar sai ku tafi asibiti. Kun ji za ku ɗauki gawa ku tafi gida a je a mata jana'iza. Allah ya kanta, Allah ya ramshe ta. Allah ya gafarta mata.
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina.
Salman.
Sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini. Yau gashi ta bar ni ta mutu, shi yaya zane?
Nawaf. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi duk abin da ya kamata na yi, amma sai dai haka na ya kasa cimma ruwa.
Dama na gaya ma Salman. Na gaya ma babu abin da za ka iya a wannan lamarin. Wata shari'a wallahi sai dai a lahira.
Na sani cewa ya fi ƙarfi na Nawaf, amma ina so ka sani bai fi ƙarfin Allah ba. Sannan kamar yadda na gaya maka, kai dai kawai ka ci gaba da yin addu'a da yin istighfari domin neman Allah ya gafarta maka zunubanka. Amma insha Allah ina ji a jikina cewa akwai wani sabon al'amari da zai faru.
Babu abin da ya saka a rayuwa ta Salman face abin da ka gaya mu. Na gode da nuna damuwarka a gare ni. Na gode da shiga damuwar da kai kan abin da ya faru da ni.
Ko ka san da cewa ma sai yau za a yi wa Aslam ya sutura abin nita?
Eh Salman, ta tabbata da kenan Aslam ya tara su. Na lillahi wa inna ilaihi. Salman, da Allah zan roƙi wata alfarma guda ɗaya a gurinka.
Kawai ka tambayi duk abin da yake ranka. Ni kuma ne maka alƙawarin cewa zan cika maka shi ko me.
Salman, dan Allah, dan Allah duk yadda za a yi. Allah ka tabbata akan gawar Aslamiya. Sannan idan kai mata sallah dan Allah ka roƙa mata yafiya da kusanci ga Allah. Baya wacce zan yi mata anan Salman. Wannan ita ce alfarmar da nake roƙo a gurinka ta ƙarshe. Idan kai ma haka wallahi ka gama mun komai.
Amma baka tunanin cewa Fadil zai ci mutunci na saboda ai ya san ni abokinka ne.
Salman, kan baka manta fa. Kai fa yanzu kai min alƙawari fa cewa za ka yi min duk abin da na nemi alfarma a gare ka. Dan Allah kar ka damu da duk abin da zai faɗa mu. Saboda na tabbata duk abin da aka yi akan gawar asalin miya za ta ji daɗin aikata shi ba.
Kar ka damu, zan yi maka insha Allah. Fatan mu dai kawai shi ne Ubangiji Allah ya gafarta mata.
Cin amana sanin asali, ga hiyana sanin asali, ga soyayya sanin asali, ga yaudara sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Sanin asali zaki kamar faru.
Assalamu alaikum. Fadil saninku. Ya ƙarin haƙuri kuma. Ai yanzu na dawo ma ina so in je gida in sauya kaya sai in zo. A ina za a yi ta'aziyar ne?
Kaga malam, ba ma buƙatar ka. Waye gayyace ka? Mun gayyace ka ne?
Haba Fadil, bai kamata a ce hankalinka ya gushe ba. Kar ka manta wacce ta mutun nan ni ma fa tamkar kanwa haka na ɗauke ta fa. Ba kai kaɗai abin ne ya kamata ya taɓa, ni ma ya taɓa ni sosai. Bai kamata ka nemi tunanin ka rasa ba, yanzu magana ake ta mutuwa fa.
Kaga, da Allah malam ka tsaya mana haka da Allah. Mu fa tun da na fuskanci har yanzu kuna tare da wannan ɗan iskan yaron, wannan yaron da bai san mutunci ba. Shi sa har yanzu Dama an ce ai abokin dan iska dan iska ne. Na rantse da Allah, in dai har baka fita al'amarin ba, sai mun ma mugun duka.
To shikenan, kaga, naji. Na yadda ni ba abokinsa bane. Amma ka san ai musulunci ya haɗa mu ko? Kuma yana ɗaya daga cikin ƙa'ida ta musulunci, idan ɗan uwanka ya mutu musulmi, kai ma ka zo a kai shi tare da kai.
Kaga, mun gaya maka ba ma buƙatar ka a nan wurin. Banda tarin sharri, me ya kawo ka nan wurin? Ok, kana so ka zo ka naɗi abubuwa ka je ka gaya masa ko?
Soyayya mai kai bawa ga halaka, in banda so mai zai sanya a haɓaka. Na san ki sosai, ke na so na sosai, gashi san har yayi rasai, kowa ya shaida hakan ne. Cin amana, sanin asali, ga hiyana, sanin asali, ga soyayya, sanin asali ga
Kaga malam, ji mana. Yawwa bawan Allah, na ce zan iya tambayar ka in ba damuwa? Wayyo Allah, wayata! Yawwa. Kai, na gode. Na gode.
A ba damuwa, ki kwantar da hankalinki.
Na gode sosai. Yanzu ba da ban kana nan ba da tuni na yi asarar wayata.
Ah, ba damuwa, kar ki damu. Kamar na ji kin ce kina son yin magana ko? Kamar kina so ki tambaye ni wani abu.
Ka san ku har na manta? Amma wannan jarumtar taka ce ta mugun burge ni. Dan Allah ka sa min lambar ka. Don na ga zama irin kusa da ku zai ba da citta sosai. Ko ba komai, idan wani abu ya faru sai in kira ka.
Kin ga, biro Allah. Kin ce za ki min wata tambaya. Amma na ji kamar kin nemi wasu maganganu wanda ba su shafi wannan abun ba. Da Allah ina so ki je straight to the point. Ah, ki faɗa min mene abin da kike so da ki sani.
Yi haƙuri mana, gaggawar me kake yi haka? Don Allah ina zan samu hotel? Saboda ina so na samu tsaro sosai.
Hotel kuma? Ke ko biyar Allah, me zai kai ki hotel? Ina ga ai gwara ki nemi gidan ƴan uwanki haka ki je ki kwanta, amma hotel kamar ai bai dace da ke ba.
Ikon Allah. Bawan Allah, ni fa ba shawara na tambaye ka ba, kawai ka faɗa min inda zan samu shikenan. Kaga ba ma wannan ba, ni fa yanzu duk inda zani da kai zan dinga tafiya, saboda jarumtarka ta yi matuƙar burge ni, kuma za ka dinga ɗebe min kewa lokaci zuwa lokaci.
Dakata, ni ba zan bi ki ba. Ba zan iya tafiya wani wuri da macen da ba muharramata ba. Kwatance ne da kika nema ne miki, kuma zan miki.
To, yau kuma da ustazai na fara kenan. To shikenan, babu damuwa, kaga kwatanta min kawai.
A in kika koma ta baya za ki ga hanya ta Sultan Road, wannan ɗin yake, hotel ɗin yake. To amma dai kafin mu rabu, ni ma ina so in ɗan karɓi lambar taki da Allah in ba damuwa.
Menene naka na magiya kuma? Bayan na san ni ce zan fi amfanan lambar taka.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali.
Yanzu kana nufin sai na koma baya kenan ko?
Eh, gaskiya dole sai kin koma.
To shikenan, na gode.
Okay. Alright.
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini sanin asali.
Wai anya ko wannan abin da nake gani gaskiya ne? Ina jin sa kamar mafarki ne fa. Kai. Amma mafarki ne ma ya kamata in farka. Wannan abin gaske ne fa. Allahu qadirun ala man yasha'u. Ya zama dole in kai wa Nawab ziyara a gidan yari. Kai, amma fa wannan lamarin yana da rikitarwa. Wannan matar da muka haɗu da ita, to ko dai aljana ce ne? Ni kaina na kasa yarda da abin da idanuna suka gani. To ta yaya zan sa wani yarda da abin da na gani? Tunda babu abin da ba a yi a gabana ba lokacin mutuwar Aslamiya har zuwa cikin kabarinta. To ta yaya za a yi a ce na ganta? Na tabbatar duk wanda ya mutu baya taɓa dawowa har abada. To kaga kuwa dole akwai wani abu wanda ba lallai ya bayyana da wuri ba. A'a. To amma yanzu dai bari na kira ta kawai don ƙara tabbatar da zuciyata gaskiyar abin da nake zargi a kai. Shin gaskiya ne ma ko ba gaskiya ba ne?
Ɗan halak, ka san kuwa kai nake tunanin kira, kawai sai gashi ka riga ni kira? Ko da yake, ai abin a jinina ne, duk wanda na tsaya da shi yau, to gobe sai ya neme ni da kansa.
A me yasa amma kike ƙoƙarin kira na? A dama ni ya kamata wataƙila in fara kiran ki ko? Kamar yadda na gaya miki zaman zan kira ki. Kina ina ne yanzu da Allah?
Yanzu ina cikin keke napep. Dama kai zan nema.
Kamar ya kuma ni zaki nema? To me dalilin da zai sa ni kuma ki neme ni? Akwai wani abu ne dama?
To ai duk cikin garin nan babu wanda na sani sai kai. Kai kaɗai na sani, kai ne abokina. Kaga ko dole aboki ya nemi abokinsa.
A dakata kin ga. Ni kar ki zo gurin da muka haɗu da ke. Abin da za a yi kawai shine ke ki faɗa min inda yake, ni zan zo na same ki a inda yake. A no, kamar yadda na gaya miki dai kawai ki faɗa min inda yake saboda akwai wata magana mai muhimmanci da nake so ma da mu tattauna da ke da Allah.
Yanzu mun yi sabon da har wata magana mai mahimmanci za ta shiga tsakanina da kai? Lallai abin naka azimin ne. Kai ne za ka gaya min inda zan zo, sai na gaya wa mai mashin ɗin. Tunda ka gani ban san ko ina ba a nan, yanzu ma haka ban san inda nake ba.
Ok, to shikenan, yanzu abin da za a yi, ki faɗa mai mashin ɗin ya kawo ki a gidan cin abinci na Aisha Restaurant can wajen garden. Eh, ya sani, ya sani, faɗa mai.
Ok, to shikenan ba matsala. Yauwa mai mashin, da Allah ɗan juya ka kai ni Garden Park.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kaina, wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na. Ba ni ne na iba kuma sannan babu sani na. Tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, sanin asali, sanin asali, sanin asali.
Ka ƙura min kallo. Baka sa an kawo baƙuwar taka komai ba. Kuma baka faɗa min dalilin kirana ba. Kadai ka ce na kama zuciyarka ɗan saurayi.
Kar ki damu. Yanzu me yake so a kawo miki?
Bana buƙatar komai. Kawai ka faɗa min abin da kake so ka faɗa min yanzu.
Zan so ki tattara hankalinki, sannan ki tattara nutsuwarki guri guda, domin akwai magana da nake so na yake muhimmiya.
Yanzu maganar da zaka gaya min har ta kai haka? Wannan wace irin magana ce? Bayan na san babu wata cikakkiyar alaƙa tsakanina da kai. Ai dole in yi wani tunani.
Idan kika saurare ni, za ki ji abin da ke kanki sai ya baki mamaki.
Ok, ina sauraron ka.
To kin gane tun daga farkon haɗuwar mu, ban gaya miki sunana ba, ke ma baki gaya min sunanki ba. Wanda kuma hakan yana da matuƙar muhimmanci a alaƙar mu da ke.
To dama wannan shine dalilin da yasa kake ta wannan zagaye-zagayen?
Akwai shi a ciki, amma sai dai abin da nake nema a gare ki ya fi haka.
To shikenan, yanzu kawai ka tashi mu je ɗakin da na kama mana. Dama ka ga bani da wani mai ɗebe min kewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sam ni ba haka nake nufi ba. Ba na nufin haka a gare ki. Abin da nake nufi da ke shine, a taƙaice dan Allah in ba damuwa ina so na san sunanki kamar yadda na faɗa miki a baya, tarihinki, ina nufin suwaye mahaifanki, sannan kuma daga ina yake, a wanne gari yake, kamar dai haka.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali.
Subhanallah, kin ga dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ban miki wannan tambayar dan ina nufin ɓata miki rai ba, ki haƙuri. In dai tambayar ta ɓata miki rai, ki haƙuri. Kin ga idan har tambayar da ni miki bana amsa zai sa ranki ya ɓaci, ni ba ma sai kin bani amsa ba, na haƙura, ki bar shi kawai, ki haƙuri.
Ai aikin gama ya gama. Rai ya riga ya gama ɓaci. Ko na gaya maka, ko kan na gaya maka, ka riga ka tayan min abin da kullum shine ƙalubalen rayuwata.
Sanin asali, sanin asali.
Kafin na faɗa maka abin da ya faru, shin ka san ni ne? Ka san ni a baya? Ka san yadda rayuwata ta kasance? Shi ne yanzu ka turke ni? Kana so ka ƙara sanin abin da ka sani a baya? Ni ban san ka ba, amma wannan tambayar da ka mun, sai nake ji a jikina kamar ka san wani abu ne akan rayuwata. Don Allah ka gaya min gaskiya. Ni kuma na maka alkawari idan ka gaya min gaskiya.
To maganar gaskiya, zuwa yanzu ba na ce na san ki ko ban san ki ba. Amma amsar da zaki bani ita ce nan za ta tabbatar min da na san ki ko ban san ki ba. Abin nufi dai, sai kin bani amsar tambayar da na tambaye ki, shine zai fito da amsar taki tambaya.
Ka tabbatar babu yaudara a cikin abin da kake tambaya ta? Domin ni da kake gani na, ina da haɗari sosai. Cikakkiyar 'yar balaja'u ce ni. Kamun alkhairi a farkon haɗuwata da kai. Amma idan na gano akwai yaudara a cikin lamarinka, zan karta maka rashin mutunci fiye da yadda kake tunani.
Shikenan, ba komai, na amince. Amma ina so ki sani, wallahi ko kaɗan bana nufin ki da sharri a cikin rayuwarki ko kuma yaudara. Kawai dai yanzu haka akwai abin da ya shige min duhu ne. Amma idan kika gaya min ansar tambayar da na tambaye ki, to zan fita daga cikin wannan duhun zuwa haske. Wanda ke ma ina so hakan ya zamanto sanadin tsayawar zuban hawayenki.
To shikenan. Ni sunana Zara'u, amma an fi sani na da Pretty. Ban san daɗin iyaye ba, don ban taso da su ba, a gidan marayu na girma. Tun ina 'yar shekara 8, akwai wani da yake zuwa gidan marayu da sunan taimako. Sai ya yi amfani da wannan damar ya lalata min rayuwata. Tun ban san me yake yi ba, har na zo na fahimci haka. Lokacin da na fahimci haka kuma, na riga na yi nisa ba na jin kira. Sai dai a lokacin ko ya bani kuɗi, ban san ta hanyar da zan mora ba. Kawai dai ni na san ni 'yar gata ce a gidan marayu. A haka har na kai shekara 15. A lokacin na san daɗin kuɗi.
Don haka na gudu daga gidan marayu. Shi ne har zuwa wannan lokacin abin da ya ɗora ni a kai shi nake yi har yanzu. Ita ce hanyar da nake ci, nake sha, nake yin sutura. Babu wanda ya damu da rayuwata, cikinsu har da ni kaina. Ba na so na ji ana maganar nasaba, saboda ni ba ni da ita. A taƙaice, wannan shine tarihin gurɓatacciyar rayuwata, wacce babu abin sha'awa kwata-kwata a cikinta.
Yanzu na fahimci cewa dole idan aka yi maganar nasaba, hankalin ke tashi sosai. Amma ina so ki sani, tunda Allah ya baki ragowar numfashi, hakan yana nufin kina da ragowar dama da zaki gyara kurakuranki da kika yi. Domin idan har Allah ya barka da ranka, to ya baka dama ne cikakkiya wadda zaka gyara abubuwan da kai na ba daidai ba a baya. Shi kuma wannan mutum wanda sanadiyar sa rayuwarki ta lalace, Allah ba zai bar shi haka ba.
Yanzu ina so na ji abin da ka faɗa min a baya. Menene dalilin da ya sa ka tambaye ni tarihin rayuwata?
Shin kin san wannan ta jikin hoton?
Allah mai iko, wannan abun mamaki da yawa yake. Tabbas wannan koma wace ce muna kama, amma ba ni ba ce, saboda ni ban taɓa yin hoto irin wannan ba.
Wannan da yake ganin sunanta Aslamiya, kuma ita ce budurwar abokina, wanda kuma dalilinta ne ya shiga gidan yari. Wanda yanzu haka an yanke masa hukuncin zaman gidan yari na har abada. Ita ce abar ƙaunarsa, sannan kuma ya yi kuka mai tsanani sanadiyar mutuwarta.
Wai kana nufin yanzu ita wannan ɗin ta mutu?
Ƙwarai kuwa, ta mutu. Bari ki ji na gaya miki komai na abin da ya faru.
Shi san har yayi rasai kowa ya shaida hakan ne. Cin amana sanin asali ga hiyana sanin asali ga soyayya sanin asali ga yaudara sanin asali. To duka ya kunsa komai cikinsa ya faru. A sanin asali shine ake kira daru. Hasanin asali zaƙi kamar faru. A sanin asali soyayya kama ya baru. A sanin asali, hasanin asali, a sanin asali ƙalubale akwai kunji.
Soyayya ta shiga zuciyata ba laifi na bane, haka Rabbana ya so, kuma kun sani. Na so kanwar abokina ƙauna ta yi mini. Sanin asali ya sa dangi kallon banza suke mini. Yau gashi ta bar ni ta mutu, shi yaya
Tabbas wannan al'amarin akwai rikitarwa da kuma ruɗarwa a cikinsa. Kaga dai magana ta gaskiya, ni ban san wace ce ni ba, kamar yadda na gaya maka. Amma wannan ta jikin hoton tabbas muna kama da ita. Amma yanzu daga ƙarshe, me kake buƙata daga gare ni?
Very good. Abin da nake so da ke yanzu shine mu fara zuwa gidan yari domin in tabbatar da abokina cewa abin da na gaya masa ba ƙarya nake masa ba. Sannan ina da wasu tsare-tsare akan hakan. Tabbas zuwanki kamar wani haske ne da Allah zai bayyana wani abu da ya daɗe a cikin zuciyata. Sannan daga ke har shi abokin na akwai yiwuwar samun waraka insha Allah.
Kar ka damu, zan baka duk wani haɗin kai wajen fito da abokinka da yake a gidan yari. Ni ma dai a karon farko na yi abin alkhairi a cikin rayuwata.
Gaskiya na gode sosai Zara. Amma sai dai akwai wani abu da nake so daga gare ki. Ina so daga yanzu da za mu fara wannan al'amarin har zuwa lokacin da za mu gano gaskiyar abin, ya zamanto kina sa liƙabi. Saboda kowa a cikin unguwarmu ya san Aslamiya, kuma kowa ya riga ya san Aslamiya ta riga ta mutu. Da haka ganin ki zai kawo ruɗu ta yadda kuma zai kawo mana tangarɗa a cikin cimma abin da muke so mu cimma.
Kar ka damu, tunda har na ce zan taimaka maka,
To ko menene ya kama a cikin taimakonka zan yi shi.
Sanin asali, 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 sanin asali.
Salamu alaikum.
Asali, asali.
Yaran kaji ake bari in ɗauko ta.
Ne ya kai ni ga ɗaure kai na wa zai fuskanta laifin.
A tabarma. Mama, kin san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Gaskiya ne.
Oh, bismillah.
Fadil, Allah dai ya sa lafiya na ga ka zo ka zauna.
Yawwa, mama, dama wata magana ce nake so yi da ke. Kin san kin ɗauke ni a matsayin ɗa, ni ma kuma haka na ɗauke ki a matsayin uwa. Kamar ke kika haife ni.
To, Fadil, ka san tun Asalamiya tana raye, yadda na ɗauke ta a matsayin ‘yata haka na ɗauke ka a matsayin ɗa. Ban wani bambanta ba, amma me kake so ka gaya min?
Eh, gaskiya ne. Dama na ga yau kusan shekara ɗaya kenan mama da rasuwar Asalamiya. Ga kuma kadarorinta nan gaba ɗaya a ciki babu abin da ake da su. To shi ne nake ganin ko za a bani a ɗan siyar da su a bani, kin ga sai a samu wani business da za a rinƙa yi da su. Kin ga an samu abin da za a ɗan rinƙa juyawa ko? Wanda mu ma za mu riƙa amfani da shi kamar yadda aka saba yau da gobe.
Na ga kamar wata 6 bayan mun yi irin maganan nan da kai. Ka san ni wannan kuɗin ba na ba ne, kuma ba na mahaifinka ba ne. Asali ma rantan wannan kuɗin yayi. Ka gani babu abin da zan yi da wannan kuɗin da zan ɗora raina a kai tunda ba namu ba ne, kuma ba naka ba ne. Kar ka ƙara min irin wannan magana, gaskiya.
To amma Umma, kin san dai ina da gado ko? To magana ta gaskiya, a raba haƙƙina a bani nawa. Ba zai yiwu ba a ce ana ta ajiyar wannan kadara da dukiya babu abin da ake da su. Tun da Allah ne ya raba, to a raba a ban nawa, ba sai na mutu ni ma a haɗa a cinye ba.
Fadil, yanzu a haka kake cewa ni mahaifiyarka ce kake gaya min irin wa'annan maganganun akan gado?
To idan kin ɗauke ni a matsayin ɗan da kika haifa na cikinki, kya bayyana muguntarki ƙarar haka, ba fata ne a bani zan kashe ba. Tun da yanzu gori ya tashi, kawai a raba a bani kasona, wannan shine magana kawai. Kuma wallahi sati ɗaya na bayar, ko dai a raba a bani nawa, ko kuma duk abin da zai faru ya faru, wannan ita ce magana ta ƙarshe. Kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana ni. Wannan shine magana. Shine na ƙarshe.
Kada wannan yaron ya zama ajalina akan kuɗin nan na shiga.
Sanin asali, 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 sanin asali, asali, asali. Sanin asali ne ya kai ni ga ɗaure kai na wa zai fuskanta laifin nan babu shiri na ba ni ne na iba kuma sannan babu sani na tsautsai ne wannan ko jarabawar da ta faru. Sanin asali, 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 sanin asali.